Jikar Makata kashi na uku. Ci gaban labarin namu. Ihu Hajiya Saude ke ta yi tana zabure-zaburen kawowa, shi kuwa Aliyu ƙara ƙaimi ya yi wurin caccakar ta. Minti ɗaya sai gashi ta kawo ruwa. Zare hannunsa ya yi daga cikin ramin na headquarter ɗinta, ya saita ƙatuwar bananarsa a ciki. Duk faɗi da girman ramin nan nata sai da abar nan tashi ta shige tsaf. Har sai da Hajiya Saude ta fasa ƙara saboda masifar da ta ratsa ta, kamar rodi ya shige ta saboda girman abarsa, ga tsawo ga girma. Shi kuwa gogon naku aiki ya shiga yi cike da jarumta kamar doki sabon balaga. Duk inda hankalin Hajiya Saude yake to ya fa tashi, ita fa ta fi so ya yi ta wasa da ita har ta kawo, amma babu abin da ta tsana kamar sex ɗin nan da shi, domin sam ba ta da juriya, sam ba ta iyawa da shi. Duk ya shige ta sai ta ƙaru, kuma gashi komai ba ta iya ba na saka shi farin ciki akan mu'amalar auratayya da kuma zaman auren. Sai ɗan banzan raini da ta yi masa, babu abin da take ganewa sai a bata kuɗi dai. Yaren kuɗi kawai take ganewa. Awansa ɗaya a kanta tana kuka tana zaginsa, sai da ya ji ya ɗan gamsu tukuna ya zare ƙatuwar bananarsa da ko alamar rankwafawa ba ta yi ba. Saurin mirginawa Hajiya Saude ta yi da ƙyar ta sauko, domin tabbas idan ta ƙara minti 5 zai ƙara hawanta tsaf, ta gama sanin halinsa. Fitowa ta yi room ɗin nasa haka nan zindir, domin kayanta ma ba ta tsaya ɗaukowa ba. Lumshe idonsa ya yi jin wayarsa na ruri da ke gefensa, sai da aka ƙara sau biyu tukuna ya miƙa hannu ya ɗauka. Ban ji abin da na cikin wayar ya faɗa ba, sai dai shi na ji ya ce, "Ok, ka haɗa record ɗin gobe da safe ka kawo min a ofis ɗina." Kafin nan ya katse wayar. Sai da ya ƙara mintuna 10 yana hutawa kafin ya miƙe. Ya subhanallah, fans namiji na gani, dogo ne ashe. Guy ɗin yana da faffaɗan ƙirji wanda gashi ya kwanta a jikinsa, a cikinsa, cikinsa shafaffe ne kamar ba a taɓa saka masa abinci a ciki ba. Yatsun ƙafarsa ma abin kallo ne. Haka ya wuce toilet cike da jarumta. Mintuna 10 ya ɗauka kafin ya fito ɗaure da white towel, ga kuma ɗan ƙarami a hannunsa yana goge jikinsa. Sauri-sauri ya shiga yi jin an kira sallar la'asar, da alama ma masjid ɗin a cikin gidan yake, jin loud ɗin kiran kamar a cikin bedroom ɗinsa ake yin sa. Sai da ya goge jikinsa sannan ya je kan bed ɗin ya yaye bedsheet ɗin da yake kai, ya ɗauko wani white a wardrobe ya shimfiɗa tare da cire rigunan pillows ya saka wasu. Ya feshe gadon da wani air freshener mai shegen ƙamshi. Shaf-shaf ya shirya cikin yadi black colour da kuma p-cap ita ma black. Ya taje suman kansa da gemunsa da yake yayi drying ɗinta da ta kansa. Ya saka takalma flat masu yatsu, masha Allah, suma black colour. Ya yi matuƙar kyau sosai. Sai na ga ma yana min kama da Abhishek Bachchan na Indian. Fitowa ya yi riƙe da wayoyinsa, ko kallon room ɗin Hajiya Saude bai yi ba, cike da zafin nama ya sauko daga stairs ɗin tare da buɗe ƙofar part ɗin ya fito. Masha Allah, gida ne dai babba mai ɗauke da part biyu, ɗaya na ma'aikatan gidan masu kula da shukoki da dafa abinci, ɗaya kuma nasa shi da Hajiya Saude wanda yake da ɗakuna shida, biyu sama huɗu a ƙasa. Direct masallaci ya nufa wanda yake manne da gidansa. Motarsa ya koma gida ya ɗauka tare da bawa Salisu mai wanki izinin zuwa ɗakinsa ya ɗauko bedsheet ɗin da ya cire ya wanke bayan ya fito daga masallacin. Sannan ya ja motarsa, mai gadi ya buɗe masa gate ya fito, direct gidan iyayensa ya nufa da ke GRA a nan cikin Kano. A ƙauye kuwa, madadin Makata ta yi wa Shatuwa faɗa ko nasiha, sai rarrashin Shatuwa ta shiga yi da ta kwanta tana ta sharɓar kuka kan gadon Makata mai fameka mai rumfa irin na da Da yake akwai nepa kuma fanka tana aiki a ɗakin, sai Shatuwa ta yi ɗaiɗai tana kukan taɓara har da buga ƙafa. Duk inda hankalin Makata yake sai da ya tashi jin kukan na Shatuwa. Haba Shatuwar Makata, miye na kuka kuma? Ko Asabe ta dake ki ne? Na je na saka ta ta kwashe kayanta ta bar gidan nan wallahi. Makata ta faɗa tana huci tare da yin hanyar ƙofar ɗaki. Makata bata dake ni ba fa, ta tsinkayo muryar Shatuwa tana faɗa. Oh to, ai wallahi da ta dake ki sai ta bar gidan nan yau. Ka ji mun shashashan mace wacce bata da kishin zuciya? A ce ta yi ta abu a gaban maƙiya, yau ba dan a gabana ta haife ki ba da sai na ce ba ita ce ta haife ki ba. Makata ta faɗa tana tsayuwa bakin gadon domin dai ba za ta iya hawa ba, ya mata tsawo. Daman Shatuwa ke bacci sama, ita Makata tana da wani ƙaramin gado gefen wannan mai rumfar. Ni Makata ki daina zagan mun ummana, Shatuwa ta faɗa tare da zumburo baki. To na daina an jikalle na. Tashi ga naman kan da na dafa maki can ki je ki zuba, na zuba maki a kula don kada ya huce, ki je ki ci. Miƙewa zaune Shatuwa ta yi tare da cewa, Makata, gobe zan raka ki kasuwa. A'a Shatuwa, ki zauna wurinki ki huta kin ji? Fashewa da kuka Shatuwa ta yi tana halbin ƙafa. Ai babu shiri Makata ta ce, to shi kenan ya isa haka Shatuwa na. Zan tafi da ke, sauko ki ci naman ki. Dariya Shatuwa ta yi tare da durowa kan gadon da ƙarfi, domin dai idan za ta hau gadon tsalle take, idan kuma za ta sauka durowa take yi kamar tsuntsuwa, babu control. Zama ta yi bayan ta wanko hannunta, harɗe ƙafafuwanta ta yi tare da buɗe kular naman kan, wanda ƙamshin da ya daki hancinta ya sa ta dariya tare da cewa, shi yasa nake ƙara son ki Makatata, kin fi kowa iya girki. Washe baki Makata ta yi tare da cewa, ai in faɗa miki kakanki Malam da yana raye har kirari yake yi min akan girki, baya jin shakkar kowane baƙo ya zo gidan nan wurin cin abinci. Shi yasa kika ga na dage an Shatuwa na sai da ke ma kika iya girki. Domin mutuncin mace shine iya girki. Duk macen da bata iya girki ba miye sunanta? Makata ta kalli Shatuwa. Ballagaza, Shatuwa ta faɗa tare da kwashewa da dariya. Dariyar Makata ita ma ta yi tare da ci gaba da ƙullin popcorn ɗinta. Yauwa Makata, wai ni yaushe nono na zai yi girma? Na ji Lantana tana faɗin wai bana da nono. Shatuwa ta faɗa cikin yarinta ba kunya ba tsoron Allah. Ke rabu da ita, ke da kike da abin da ya fi nono Shatuwar Makata? Ba ga ƙugunki nan ba? Ki faɗa min cikin jikokin gidan nan mai irin surarki da kyanki. Ga ki da gashi, ga ki da ido, ga ki da hanci, ga ki da sura. Ai Shatuwa na duk ƙauyen nan babu tsaranki, shi yasa nake faɗa miki kada ki kula kowa a ƙauyen nan. Mijinki yana birni insha Allahu. Ni ma kin ganni nan ni fa kika biyo, lokacin da ina 'yan mata ban kula kowa ba sai da kakanki ya zo, ko shi rabo ne ya tsaga shi yasa ma na aure sa. Makata ta faɗa. Lokacin da Makata ke yabon surar Shatuwa, marmaɗi Shatuwa ke yi da manyan idanuwanta tana wani yauƙi da hannu tana dariya. Amma jin Makata ta ce wai mijinta na birni sai ta ɓata fuska. Makata ni babu inda zani na barki ke da ummana. Murmushi Makata ta yi tare da cewa, Shatuwa na, ai za ki riƙa zuwa kina ganin mu cikin babbar mota direba na tuƙa ki. Dariya Shatuwa ta yi tare da hango kanta a cikin motar kamar da gaske. A'a Makata, ni ce zan tuƙa motar da kaina. Dariya ita ma Makata ta yi. Ta ba wa Shatuwa hannu suka taɓe tare da cewa, ko ke fa jikalle ta? Ai ki sa wa ranki ke matar ɗan birni ce. Shatuwa na kin ji. Dariya Shatuwa ta yi Dariya Shatuwa ta ƙara yi. Suna cikin firarsu suka tsinkayo muryar Ladidi tana kwaɗo wa Makata kira. Kina ina Makata? Fito fito, na rantse da Allah ba zan yarda ba yau. Yo hauka ake? Jika fin jika yayi? Haka kurum yarinya ta addabi kowa kuma an ƙi bata tarbiyya? Zane Makata ta ƙara ɗaurawa bayan ta miƙe tsaye.
Bayan ta miƙe tsaye ta "Kada ki fito, Shatuwa," Makata ta faɗa lokacin da za ta fito ɗakin, domin duk rashin kunyar Makata bata yi ba duk rashin kunyar Shatuwa ba ta yi wa tsofaffi. Wannan tarbiyyar da Makata ta yi mata kenan, domin dai Shatuwa rainon Makata ce, duk tarbiyyar da ta azata ita ce take biya. Ke lafiya za ki zo min gida kina wani ɗaga min murya? Jawo jikanta Ladidi ta yi tare da cewa, "Ki dubi abin da tsinanniyar jikarki ta yi wa jikana. Duba ki ga buloli a jikinsa, ko uwarsa da ubansa ba su taɓa yi masa haka ba." Kafin Ladidi ta iyar da maganar da take, Makata ta katse ta. "Wallahi Ladidi, zubar da wannan yawun naki, banda tsinanniya, ni tsarkakakkiya gare ni. Kuma da kika zo mun nan da jikanki haka kurum Shatuwa ba za ta daki jikanki ba. Wataƙila rashin kunya ya mata." Tsaki Makata ta yi, tsaki Ladidi ta yi wacce ke zaune dai tsaki Lantana ta yi wacce ke zaune dai inda Makata ta barta tare da cewa, "Allah dai ya wadaran lalataccen jika." Kallonta Makata ta yi tare da cewa, "Ke har kin buɗe baki ki ce wa jikata jikan wani lalatacce? Ciki nawa aka zubar wa jikokin naki?" Makata ta faɗa ta yo kan Lantana. Muƙui Lantana ta yi domin dai gaskiya ne abin da Makata ta faɗa. Gashi gaban Ladidi ne shi yasa ta yi shiru kada Makata ta ci gaba da magana. "To ki zo, ga ɗan sanda can yana jiran jikarki a waje. Ai ba ke kaɗai ce kika iya fita cikin gari ɗauko ɗan sanda ba, saboda na taka miki burki ke da shegiyar jikar da ta addabi kowa ne ya saka na je na kawo ɗan sanda. Bashi ma na ciyo, daga yau abin da ake bani idan ɗanki ya dawo daga birni kada a ƙara bani." Dariya Makata ta yi tare da cewa, "Lallai Ladidi, na tabbatar baki san inda duniya ta dosa ba, na ga alama. Ke Shatuwa, kina ina? Fito, fito!" Makata ta ƙwala wa Shatuwa kira. Kamar kuwa jira Shatuwa ke yi a kira ta domin ta ƙagara ta fito ɗin. Da gudu ta ƙaraso tsakan gidan. Turƙashi. To masu saurare, ni dai zan dakata a littafin mu a nan, sai mun haɗu a littafi na gaba. Me zai faru? Shin za a kai Shatuwa caji office ɗin ne ko ba za a kai ta ba? Masu saurare na, ina ta mai tabbatar muku wannan littafi ya fi duk wani littafi da nake ɗaurawa daɗi da kuma me da kuma soyayya cike dai da abubuwa. Ku da ku kasance tare da ni, ni 'yar amana, domin kawo muku littafin nan lokaci zuwa lokaci. Kuma insha Allah tsoffin littattafanmu da muka ɗebe saboda wani issue, insha Allah za mu maikar da su ɗaya bayan ɗaya. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da kuma like. Sai mun haɗu a littafi na gaba.